Yau in fito fili in gaya maka gaskiyar al'amari. Ka dai san cewa ni ne mahaifinka ko? Kuma ka fahimci cewa irin masifar da zaka shiga duk lokacin da na yi maka baki ko? To abin da nake so ka sani yau, daga yau ba kai ba Fati.
Sama rana da ɗiga, sama ne sama ne, sanda kun so na yi ja, sama ne sama ne, kun ka bani ja da ina san ka da hujja, nake samun daraja sama dai sama dai.
Ta tamkar mahaifiyarka. Ina fatan ka fahimce ni.
Sajiya ba ta nan, amma sun taho zan ce musu kafin ce ka.
Ummi, ni ba gurin Hajiya ko Fauziya na zo gidan nan ba yau, gurin ki na zo.
Dan Allah, dan Allah ka taimaka mu. Idan Hajiya suka tarar da ni da kai a gidan nan, na shiga uku, yau kwana na ya ƙare, ka taimaka rayuwa ta dan Allah, dan Allah. Dan Allah.
Ummi, dan Allah dan Annabi ina son ki bani hankalin ki saurare ni maganar da nake so in gaya miki. Kin ga ni yanzu a cikin gidan nan ba wai Fauziya nake so na aura ba, ke nake so na aura. Da Allah ki saurare ni ki bani hankalin ki.
Dan Allah ka
Ummi, me haka? Dodo ne ni ko ne?
Dan Allah na baka ceci rayuwa ta kai mun rai. Dan Allah, dan Annabi. Ga gwiwoyi na na ƙarfi. Ka gafarta min ka haƙuri
Wai Ummi, wani irin abu Hajiya take miki ke tsorata? Hajiyar Allah ce.
Ya dai? Me haka da Allah ce? Ai, na zaki je ne?
An taɓa ziyartar ta aike ni kai gyaran gurin masu gyaran kafa.
Darasa kuma wanda za ta aika gurin gyaran masu kujera sai mace kamar ki. An tafi zai ba ta kyauta amma ba dama. Ai kaya ne ya tsinke a gindin ka ba. Dama na zo mu yi magana tare da gini. Dan ke na zo ma'ana dai kenan. Ina so mu yi magana. Ke ƙwarai da gaske.
Kamar ya.
Ba wai wani abu nake so ba illa kawai mutum ne wanda nake so in ga cewa na kuɓutar da ke daga cikin halin ƙaƙanin kayan da yake ciki. Kin gane?
Dan Allah, dan Annabi ka haƙuri, to sai ka zo gida. Me zan ce masu jiya? In ce musu ga ka nan zuwa, za ka zo ka same su ko?
A'a. Ni so da ƙauna shine ka gurin ki ba na ba. Wane ne sai taɓa ki ina tare da ke? Babu shi, ina ga miki babu shi. Ba a yi shi ba sai Allah da ya halicce ki.
Ka kwantar da hankali. Eh, na gode.
Da fata na gode.
Eh.
Shikenan.
To madalla, to madalla. Ka ce masa ma ina neman sa.
To,
Eh, sai ka ce ka zo ka gaishe ni amma na ce da Allah ya zo ina son ganin sa.
ina ganin gwanda ka tura ɗin saboda zai so eh.
Ko kuma eh zai zarci gaskiya ne, kai ma ka zo da hanzari. Eh, shi ke. Ni sai masa waya in ce ina son ganin sa.
Me haka? Da Allah ki aji da Allah. Me haka? Ha? Ina za ki je?
Hajiya ce ta ce in kai walda, nan ne ya tsage ta ce.
Walda. Ke ce za ki tafi wurin walda? To wai shi wannan ɗin me amfaninsa da sai an kai shi walda? Ko tsaba a takura miki ne?
Haka dai ta ce.
Kuma a rasa wanda zai je za a iya aika ya je duk irin wa'annan wahalolin sai ke. Ke ba ki iya karɓo kanki yanci ba ne ba ki iya cewa ba za ki je ba? Ha? To ba za ki je ba, ɗauki da Allah mu koma cikin gidan.
A'a, da Allah ya Annabi Muhammad ka rufa min asiri, dan Allah, dan Annabi Muhammad.
Ke da gaske ke wai? To bara in je in samu hajiyar. Aje a gurin, aje a nan gurin ina zuwa. Ba ni minti ɗaya, ba ni minti ɗaya. Hajiya.
Dan Allah ka ji ƙaina, ka dinga bani lokaci.
Ki lokaci. Ashe idan haka ta tabbata kin zama ɗaya daga cikin iyayena kenan ko?
Musbahu, idan har ban samu haka a gare ka ba, rayuwata za ta jirkitar.
Zan rasa raina.
Za ki rasa ranki? Fauziya, idan har abin da kike faɗa ya faru, ina ganin ba za ki zamto ta farko da duniya da haka ta fara faruwa a kanta ba. Sannan kuma ba za ki zama ta ƙarshe ba. Kafin ke dubu sun yi, kuma bayan ki wasu dubun na nan zuwa za su aikata haka.
Alhaji, na riga na gaya maka.
Dala dala. Dala ki daura ka tamu. Dan me zaka yana mu hankali? Yaya kullum ina zuwa wurinki ina neman magana aure kuma sai ki yi nan yau ki yi nan yau ki hagu yau ki dama. Ki fito saki ga mana gaskiya, kin ji? Look, ni fa ba yaro ba ne. Kin ba da ni fa ba faɗan dagaji ba ne, ki kalle ni sare ki duba daga sama ta kasa. Kuma ni fa ba yaro ba ne.
Alhaji, ni haka wan dariya. Yau wanda abinka, ai dole ne mutumin da yake son dan tsuntsu dole ne ya bi shi sai ƙasa. Kuma maganar da kake yi na maganar yaro, kai ba yaro ba ne, kai ka san da wacce kake tare da ita. Kai ka san da yarinya kake tare, kuma dole ne kai ma ka juye ka zama yaro.
To, in bi dan tsuntsu shekarsa ko gidanku na zo fa. Ina shekar da tafi wannan? To ba za ki jin gaya miki wani abu. In bai kina nufin dan yarinta sai na zo na yi rawa na yi waƙar babban gari, to wallahi ba zan iya yin haka ba.
Yau ban da abinka, waye ka zancen babban gari na? Kuma waye kawo kama tukunna?
To kin ga ni gaskiya ba zan ɗauki wani abu, ya kamata ki gaya min abin da ake gaya min gaskiya kawai.
To bari ka ji in gaya maka. Kamar yadda na gaya maka a baya, na ce maka ni a rayuwata in Allah ya ba zan yi rayuwar ƙara'i a rayuwata ba. Na gaya maka har yanzu ina kan bakana, ka gane? Don haka ka fita daga harka na, Alhaji, sai an ji gani.
Ke ji mana, ko dan ma kin yi sa ana san ki. Lalle duk wanda bai yi wannan soyayyar ba bai san daɗin aure ba. Wato ni fa aure na Hajiya Sa'a na tafi rani Lagos. Kafin da an tare mai ta ɗaki muka yi zaman lafiya, amma kaga yar karamar yarinya tana tsaya tana jujjuya ni. Kuma ina son ta, amma dai wallahi dole ɗauki wani mataki.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali.
Lafiya?
Dama ina son ma magana ne akan magana Fauziya.
Na fara yi maka zancen.
Yawa.
Yayar Fauziya ta zo ta same ni. Ta kuma yi min bayanin abin da yake ta faruwa a tsakanin shi da ita. Kullum sai matsala, kullum matsalar yau daban ta gobe daban. Kuma gashi yarinyar ta ɗauki so ta mallaka mashi a cikin zuciyarta. Saboda haka duk ta riga ta zama wata gata nan.
To kai me yake faruwa tsakanin ku? Kuke ta rigima.
Shikenan. Ko ma ya ta ci, ko ma baba ta ci. Yaya, a gaskiya na lura Fauziya da wannan hajiyar babu tarbiyya a tattare da zamantakewar rayuwarsu. Kaga kamar kumba kamar katanta. Kenan ba ma a nan gidan rashin tarbiyya ya taso ba, daga sama kenan suka ɗauko ta. A gaskiya babu tarbiyya a gidansu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu nemar wa 'ya'yanmu uwa ta gari.
Wannan gaskiya ne.
To kaga ni na karanta cewa zaman aure nake so ne, ba wai zama ne na abun nan ba.
Aka kawo ba gaskiya ne.
Saboda haka ni gaskiya na lura Fauziya ba za ta zama uwa ta gari a 'ya'yana ba idan har Allah ya sa ina da su zan same su ɗan.
Ai wannan magana ce mai muhimmanci.
Tunda aka yi maganar tarbiyya, to kuma me mutum zai ce?
Ƙwarai kuwa. A wannan ni na goyi bayan ka.
Sai dai mai addu'a dai Allah ya zaɓa mafi alkhairi, kuma Allah sa hakan shi ya fi alkhairi.
Gaskiya. Kenan. Wannan gaskiya ne. Kana da hujja.
Yawwa, to shi yasa gaskiya ni dai yanzu na fasa magana Fauziya. Gaskiya ku sani.
To me shawara ku?
Alhamdulillah na samu wata da na yaba da tarbiyyarta da rayuwarta da nutsuwarta, daidai gwargwado tana da halayya na gari.
To shikenan. A ina ka samu ta?
Ita ma dai a gidan take, yarta, yar ita Fauziyan Ummi yarta gaskiya ta
Eh, uwarsu ɗaya, eh haka ne.
Yadda.
Eh, wannan yarinya ta
wadda aka kawo agola gidan ba.
Ai babu abin da ya haɗa su da ita.
Tace yadda ce ubanta daban uwarsu ɗaya.
Ta dai ɗauko ta dai tana riƙonta, amma babu wani dangantaka a tsakanin su.
Yaya?
Ka ji wani irin faruwa kuma.
To shikenan, ko ba menene, alhamdulillah da hakan ma ta tabbata. Kaga an samu bambanci ma kenan sosai.
Eh, ƙwarai ba tunda ba ciki ɗaya suke ba ba.
To ni dai yawwa, to ni dai ya goyon bayan ku nake so Ita ummun nan, ni da ita Allah ya sa na gani, idan har ya amince Allah ya yarda da ikonsa, ita nake son aura ta zama mata.
To Allah ya sa haka shi fa alheri. Ai mu addu'ar da za mu yi maka kenan.
Ni dai na san cewa ya ba za ku yi
Ba mai maka dauran dole. Tunda mu ba ai mana ba. Ba dole aka yi. Allah ya tabbatar da alheri.
Amma abin da nake so.
Ba komai.
Dan yau sai ana kana yi kana addu'a.
Gaskiya ne.
Dan shi Allah ya ce ka taya Allah kiwo ake.
Ba Allah da haka dai aka ce Hausawa.
Kin ji abin da mutumin nan ya ko? Alhaji Nura.
Aw. Kai, Nura ai lamarin nasu ba har ya fara ba da tsoro.
Ya sami yaron nan Mubarak. Ya kare masa zaki yana ce masa cewa ai rayuwarsa da rayuwa da magana aurensa a hannunsa take.
Ka ji mu.
Ya ga yadda zai yi.
To dan Allah dan Annabi da a wani waje je faɗi wannan kalmar da ba ya jawo mutane masifa ba.
Gaskiya ne.
Rayuwar mutum ai sai Allah.
Haka.
Kai, wasu mutanen ba su iya magana ba gaskiya.
To yanzu dai ni na rasa yadda zan bullo wannan al'amari.
To amma kuma fa mu ma da laifi. Tun da aka kai Alhaji Nura ya je ya ga Fati, ni na san ba za a kwashe lafiya ba, kuma yanzu daga baya a zo ce mai magana ya riga ya wuce. Gaskiya da dubawa. Saboda Nura ni ce min wai ya zo har nan. Soyayya ta zo har wuya. To yanzu da soyayya ta zo har wuya ya kake ganin za a yi a raba shi da soyayya?
Abin nan ba zai yiwu ba a haƙura.
Gaskiya.
Ya nemi wata shi ma mai masa aure ne.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Magana ya riga ya ƙare. Amma kuma fa da dubawa. Yanzu aka zo aka yi auren nan da Mubarak aka zo aka ce mai ya nemi wata amai. Amma fa dai in ba za a zauna gida ɗaya ba.
Allah ya sauke.
Abin da ya sa ka gana ce a kira mun kai idan Fauziya ta zo. Ga ka, gata, ga ni kuma ga mahaifiyarka. Mun zauna mun tattauna kuma mun gidi tsarin da ya kamata mu yi, mun ga cewa ya kamata mu haɗa danƙon zumunta a tsakanin a matsayinta na 'yar uwarka mu haɗa ku aure. To amma ba mu son mu yi maganar jefi-jefi, gara mu yi a gaban ku, kai mu ji ta bakinka, ita ma mu ji ta bakinta. Saboda haka me ka ce?
Ni dai da in auri Fauziya, to gaskiya ina ganin gwara in mutu ban yi aure ba. Ba na san abin da ya dangance ki. Baki kama da wadda za a ce ina so ba.
Kai, ni ce ba na son ka ko kai ne ba ka so na? Ni kan da kai, kira ne kai da wani ba son ka nake ba.
Ke da yake ke jaka ce dabba mara hankali, in har kina tutiya mace ce ke, ki tsaya a gidanku mana a biyo ki, kin biyo ni a gidanmu. Ki kira na wani ne soki mai ruwan musa kai dala mana jin wani ne soki.
Allah ko na biyo ka har gidanku. Amma daƙiƙi ba kai wanda baka san abin da kake ba, za ka haɗa kanka da ni kai ne jaki wanda ka san mutuncin kanka ba.
Duk bai da yake a nan gurin dala ki mai ci mai ta kada wato a kalli wannan, a kalli wannan a ce wai za a an da ita.
To wai ya na muku magana ku za ku bar mutane ba ku ta za ku waro kanmu nake da kuma yaya. Wai na kai wannan.
Wallahi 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 ba dan darajar Hajiya ba da sai na maka rashin mutuncin da ba za ka taɓa manta ba wallahi.
Je babu, je ka, je ka shi kenan, je ka, je ka, je ka.
Bare wallahi.
Haka shi ki? Ke ko zai zauna. Ke.
Yo wani bayani zan yi, amma matsayinta na ƴa mace wanda gidan wani za ta ta yi wannan abu, ai sai ta bari ta ga me zan masa.
Ina zuwa da Allah. Ki saurare ni.
Kin ga Hajiya ke ma ba goyon bayan ɗanki kike yi, don haka ni na tafiya ta ba na son sa dole ne.
Ina zuwa. Ke. Hausa yaro bige ta bakin gate, ina zuwa da Allah ki.
Za ka ɗauko sai sai ka dawo, ya wannan ma mai son gida ita a sadakai. Sai baya son ki. Da gida nawa aka kai ki kai kwanta har ke jini na ne ta wace fitsararriya mara kunya.
Sako da sako muke da shi yanzu. Yasa na ce bari maka magana kai ka zo.
Ka zo mai yawa muka haɗu ko ya ga.
Da tunanin mutum yanzu.
Inda na samu tata haka kawai ina.
Mai wani ilimin magana, mai jin magana iyaye ce a yi. Ta yaya za a kwashi? A ce tana gidanka, shi Nura canja mai gida zai?
Mubarak.
Eh, Mubarak canja mai gida zai?
Ni fa wannan labarin ba ta so.
A nace ka gaya mai shi Mubarak gida za ka yi mai daban kuma ka hana shi shiga gidanka?
To sai canza masa gida. Ai ya halatta idan yaro ya wuce ya kai manzalin balaga ya fasa shiga gidan sai da sallama.
Kai, kai, na zuwa, bari an gaya maka gaskiya. Ita rayuwar duniya wannan kuɗi shi ne. Bari mu ƙyale ka je ka yi kake so. In kana iya sa. Aure kan ɗanka ya zo yana neman aure kai baka ji.
To. To yanzu laifi shi ne ya haɗa wannan.
To wato
Shi ne ya haɗa, na haɗa na ga abun ba zai yiwu ba. Ai wannan ake gudu. Inda kuma har ya faru, ai kuma sai a nemi maganin da za a kiyaye.
Tunda kana
Tana so
ka samu su shawara ta. Mu mu kuma
To shi kenan. Da zan dai zan.
Yarinya ce ko?
Haka ne.
Kuma ka san ina da buƙatar linƙaya a cikin kogin da ya dace da ni ko?
Haka ne.
To amma Alhaji, ga wata magana ko in ce wata tambaya, amma ba ta reni ba ce. Ina so ka sanar da ni idan na aure ka to wa na aura. Kuma ina son ka fahimtar da ni ko ka gaya mini kan shika-shikan soyayya guda nawa ne domin in san wanda na aura.
Ni a irin fahimta ta, shika-shikan soyayya guda uku ne. Na farko, kamala. Ke kin san ina da kamala. Domin ba zan manta ba, wata rana da muka tsaya za mu yi sallah, an yi yunkurin a shugaban ta dina yi sallah. To kin ga wannan kamala ta kenan. Na biyu, kuɗi. Kuma ke kin fi kowa sanin ina da kuɗi. Abin da nake buƙata kawai ke ki ba da oda a shiga banki in ɗauko su, in baki su mu yi ta kashewa. Na uku, ina da cikakken lafiya. Shiga shigan soyayya sun haɗu ko?
To haka ne. To amma Alhaji, ranar da Allah ya jarabce ka da talauci kuma fa? Shi kenan shika-shikan soyayyan ɗaya ya janye kenan? To amma kuma Alhaji, duk ran da Allah ya jarabce ka kuma da rashin lafiya kuma fa, ya zamanto baka da ita ba. To shi kenan shika-shikan soyayya guda biyu babu kenan. Haka kuma kamala da ka faɗa ba bigiranta ba ne. Don so da yawa idan ka bi mutum da kamala, idan bai san inda zai yi amfani da ita ba, takan zube.
Ai kin gane.
Kaga to bari ka ji in gaya maka. Ni Fati Alhaji ba zan yi auren da zan zo in yi ƙara'i a rayuwata ta duniya ba. Ka gane? To bari ka ji in gaya maka. Kamar yadda na gaya maka a baya, na ce maka ni a rayuwata in Allah ya da ba zan yi rayuwar ƙara'i a rayuwata ba. Na gaya maka har yanzu ina kan bakana. Ka gane? Don haka ka fita daga harka na Alhaji.
Ni wallahi ni gaskiya gaskiya fi sabilillahi wa rasulihi ni a cewa yana kawai.
Ni ina ganin zan wuce kawai. Da Allah in kin shiga ki ce da Hajiya ina gaishe ta. Ki gaida Ummi da Allah, ki ce ina gaida Ummi.
Idan har ban samu haka a gare ka ba, rayuwata za ta jirkita kuma zan rasa raina.
Za ki rasa ranki? Fauziya, idan har abin da kike faɗa ya faru, ina ganin ba za ki zamto ta farko da duniya da haka ta fara faruwa a kanta ba. Sannan kuma ba za ki zama ta ƙarshe ba. Kafin ke dubu sun yi, kuma bayan ki wasu dubun na nan su.
Ba gun da ake zama ko kuma gun da za ka zauna ka huta sannan a zo a dinga wa mutane. Dama ke ce kike zuba mana shara a nan?
Kika fara zuba baya za ki ga shara dama. Ki da ma'aikatar tsafta ba ki da tsafta nan kun zuba shara ce ko kin ga kwando guna ki kwa. Eh, ni babu wani ba da haƙuri, ki kwashe kawai. Kai ku taya ta, ku kwashe, ku taya ta. Kwashe, ku taya, ku kwashe.
Ki kwashe mana.
Kwashe, kwashe.
Mu zan
Ki kwashe fa. Yau da hakurin da ake bani ba zan yi ba. Ba daɗi. Zan je ba kike mun ba. Zan biya ki.
Eh?
Abin da ke tsakanin
Ba abin da ke tsakanin ke da musu babu. Oh, to kin ji ba abin da ke tsakanin sai da musu babu.
Munafuka. Ta san komai wallahi. Anti. Ta san komai. Kun ba wani abu da tsakanin ke da Musbahu ba. Ta yaya muka haɗu da gaishe ki? Kina ina ne? Kina lafiya? Idan ita tambayan ki.
Ah, haka yake gani? An dai haka yake gani. Ki faɗa min gaskiya, kin san ko me yake ke dawowa. Kin sani. Eh? Ki faɗa min me tsakanin ku? Faɗa min. Me tsakanin ku ke da musu babu tunda na bi ki lalima ki? Faɗa min mana.
Abin da yake tsakanin mu da shi da akwai abin da yake tsakanin mu da shi ya saka.
Ke karki ne ki rena mana hankali mana.
Miki. Ina jin tausayin ki kuma ina jin tsoron wani abu. Domin wallahi wallahi duk matar da ta kama saurayin wannan yarinya, kin ganta? Kin ga ko babu yanda za a yi, ina ji ina kallo ta je ta kamo saurayinta, ke kuma ki zo ki kama. Ba zai yiwu ba. Wallahi kika ce za ki taba shi ɗayan biyu ne, ko in salwanta da ke, ko kuma in haukatar da ke, ko kuma in zama da ke gurguwa gurguwa, tababbiya tababbiya, mahaukaciya mahaukaciya. Kin ji na gaya miki, ki faɗa min gaskiya saboda kan na je na aikata. Menene tsakanin ki ke da Musbahu? Wallahi da raki ne mun gaya miki kuma akan ƙarya. Ki faɗa min gaskiya.
Allah, duk matsayin Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah, duk tsarkin mulki, Allah, duk buƙatar Allah, duk kasancewarka a rahama na habibi, na roƙe ka fitar da ni daga cikin wannan masifa da nake ciki. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ina cikin kaskantattun bayinka wanda suka kama kafa da fiyayyen halittarka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, ka san ba da kai ina roƙon ka son su bari ya Ubangiji. Ubangiji Allah, ka fitar mana da fitar da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wayo duniya na abuka saka mai wuya. An kai mana an sanya da kangi na bauta.
Kuma wani abu ne yake sa ni cikin wannan yanayi ba illa kawai tunanin shakuwata da ke da soyayyar da nake miki ko da take tsakaninmu. Ran da aka ce ban aure ki ba, ki zama matata ba, to ina zan sa kaina?
Yana neman 'yar mutanen arziki masu tarbiyya, masu mutunci. Ni kuma ya gamsu da tarbiyyata da irin mutunci na, don haka ya ce ke yake so.
Sanade sanade karki yi mini mai sona, so nuna mini ƙauna, sanade sanade. Sanade sanade karki yi wa masoyinki so.
Fati, shiga ki je ki wa babanki waya ki gaya masa.
To, kin ga lokacin da kika zo kike ce min kin tsinto ta ɗin nan. A sannan Allah bai fahimtar da ni abin da yanzu na fahimta ba. Daga ƙarshe dai yanzu a taƙaice bincike ma ya nuna cewa ashe ita wannan yarinya ma ni ne na ba da ita. To, ita wannan mata Hajiya menene take da suna ba Asabe. Ashe mayaudariyar mata ce. A ofis ɗina an gama komai da komai, na kawo mata fayil ta sa hannu akan ta ɗauki yarinyar nan bisa kwandishin na ma'aikatanmu da kuma abin da mutane suka gaggaya mata da kuma ni na ta ji tsoron Allah wajen riƙe amana yarinyar nan. Ashe sunan da ta ba mu a lokacin ta rubuta akan takarda ba shine ainihin sunanta ba. Wanda gwamnati ta shimfiɗa.
Ashe ba mahaifiyarta ba ce.
To yanzu da ƙarshe da bincike ya gano haka, to shine yanzu na ce ya kamata in yi ƙoƙari in je in samu matan nan a warware duk tufkar da aka yi gabaki ɗaya, tunda dama ta sa hannu ne akan cewa duk lokacin da aka nemi dawo da wannan yarinya za a dawo da ita. Ai ba 'ya'yana ba ne, 'ya'ya ne na amana, gwamnati ta ɗauke mu aiki kawai aka ce mu riƙa kula da su. Idan mutum ya zo zai ɗauke su, a gaya masa tsarin gwamnati, a gaya masa Allah.
Gaskiya.
Fauziya, babu komai, in Allah ya yarda komai zai dawo inda kikin ji? Musu babu. Musu babu. Musu babu, dan Allah. Dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haba musu babu. Ka duba halin da yarinyar nan take ciki. Ita fa rayuwa fa ba haka ba ne. Ran da kamar rasa masoyinka ku yi harka sai ka je da muke yinka. Ya kake wahalar da ita haka? Sani fa da Allah. Wulaƙanci kai tai mata wulaƙanci. Haba musu babu. San ka da take yi shi isa take nuna damuwa da kishinta. Ka san fa ita mace in har tana son mutum to bata ƙi mutu ba kansa. Kuma sannan ba ta so a haɗa ta da wata kishiya, ai sai dole. Balla tana wannan yarinya ita yigiya da ita ina sanin kishiya. Eh, kuma yarinyar nan ka duba ta baka gani. Son kowa kin wanda ya rasa, kyakkyawa ce ni na tabbata. Kuma wallahi ni na tabbata musu babu sai ka zaga gari ɗari baka samu kamar wannan yarinya kyakkyawa ba. To kai babban sa'a kuma ka lallaba abu kuma sai ka dinga wasa da shi musu babu. Ka san damuwarta ita ta ce min ita ba ta so idan ka zo in za ka tafi kuna sallama ka dinga cewa wai ta gaishe da ummi. To ummi me za ka dinga cewa ta gaisa? Ko ni da nake da girma na ka mutum ya dinga gaya min haka ba dole sai na ji haushi ba.
Hajiya.
Ai na san baje garin nan gaba ki ɗaya ba ne maka alwashi. Kafin ka sami kyan wannan yarinya ɗauke.
Na ga alamar kamar ɗaurin gindi Ummi take, Fauziya take ni samu a cikin gidan nan. Yanzu saboda Allah da Annabi Hajiya, me laifi dan za ta shigo cikin gidansu? Na san kuma akwai mutane a cikin gidansu, na ce ki gaida Hajiya da Ummi. Ummi fa ta ce yar uwarta ce, me laifi?
Musu babu, ummi ƴar uwarta ce, amma ko ni ba na so ka dinga haka.
To shikenan Hajiya.
Haba.
Ba kwa so.
Ita ma ba ta so.
Gaskiya.
To, Hajiya dama bakin tuka tuka tuka.
Yau mu barka ka haƙura da ita ko? Ummi? Lafiya na ga haka?
A'a, ayo ai ne zaki tambaya ba ita ba, Hajiya Asabe. Yanzu fi sabilillahi Hajiya Asabe alƙawari ya ce haka? Abin da kike yi kin kyauta?
Wace ce Hajiya Asabe?
Ban gane wace ce Hajiya Asabe ba.
Me haka? Kenan ka samu wannan?
Baki san ni ba ma?
Kai tsaya tsaya da ka malam. Baka taɓa gani na ba, ban taɓa ganin ka ba. Baka taɓa sani na ba, ban taɓa sanin ka ba. Ni ko a mafarki ban taɓa mafarkin wai yau wani gashi kamar ka mun haɗu da shi ba. Sannan kuma haka zo ka dinga kira na a ina?
Shikenan. Amma kin san ko wace ce wannan?
Wa? A'a. Ai wannan Ummi, Ummi tawa. Ummi ce.
To taki ke kika tsuguna kika haife ta?
Ƙwarai da gaske.
Amma kin san yadda aka ta hannun ki ko?
Ban gane ya aka yi ta tsuguna ba. Ba da ya kake wannan tambayan kankanci.
Ya Asabe da Allah saurara. Wai shin tabuwa kika yi ne bayan mun rabu da?
Ya baka sani ba. Zancen banza ne yanzu kake so wai ka zo da sihiri.
To idan ma tabuwa kika ya a kai ki asibitin tababu. Amma ki sani cewa aiki ne ya baki yan nan zaki ga aiki. Kuma ki saurari aikin Allah sannan ni kuma ki jira ni.
Lokaci muke jira, aure ne zan fito ni a mijinki ke a matata. Kuma amma wannan ba a lokaci mai tsayi ba, daƙiƙoƙi ne kaɗan. Kike ga ba ke kanki ba, mutane ma su yi nazari sun san Allah ne kaɗai ya isa yi wannan. Da ya kike? Ha? To amma ke yanzu da Allah Ubangiji ya miki wannan baiwar, me zaki iya cewa?
Yanzu an yi bani da abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah da ya sa ka fidda ni daga cikin wannan ƙangi na bauta. Har yanzu ya sa na zama itacciyar ƴa. Ba ni da abin da zan ce gaskiya.
Ba! Ka a tana baya.
La'alla.
Mubarak. Yau ina ga wata rana ce wadda za ta kasance muhimmiya a gare ku. Wata rana ce za ta kasance mai farin ciki a guri na har tare da ku. Abin da ya faru Mubarak ya wuce. Daga yau ba zan ƙara muku katsalandan a cikin al'amuran ku ba. Ni ma abin da na yi ba wai domin ya halatta haka ne. Domin a tarihi Sayyidina Umar wani bawan Allah ya zo ya roke shi ne masa auren wata. Haka kuma ɗansa ya nemi aura masa, ya nema masa auren wannan matar. Lokacin da Sayyidina Umar ya je da ya gabatar da buƙatar wannan bawan Allah, sai ya gabatar da buƙatar ɗansa, kuma shi ma sai ya gabatar da buƙatar kansa. A ƙarshe yarinya na ta zaɓi Sayyidina Umar. To sai dai su a wancan lokacin abin bai yi irin kamar yadda ya faru tsakanina da kai ba. Abin bai lalace kamar yadda ya lalace tsakanina da kai ba. Rashin daɗin bai yi ba kamar yadda yake tsakanina da kai. Amma wannan insaniya ce, saboda haka ku yi haƙuri. Daga yau na albarkaci wannan soyayya ta. Allah Ubangiji ya tabbatar da ita. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin al'amarin. Allah ya muku albarka. Allah tabbatar da alheri.